A cikin ƙawatacciyar rayuwa da Allah Maɗaukakin Sarki ya bamu, ya azurta mu da wata kyauta, wacce samunta farin ciki ne, sannan kuma rashinta baƙin ciki ne. Da ita ake samun cikakkiyar farin ciki da nutsuwa. Igiyarta rahama ce. Ya 'yan uwa masu albarka, ina gabatar muku da auren Abdulrahman Uthman da Hajara Musa. Ba na iya bambanta su da taurarin da ke fitowa a ƙarfe 12 na dare a lokacin hunturu, masu sheƙi da ƙamshi kamar turaren almiski. Farin ciki da annashuwa da ke fuskarsu irin na ma'aurata ne, wanda gauro ko tuzuru bai isa ya yi irinta ba. Ango da amarya, ina da tabbacin cewa kun san abin da kuke ƙoƙarin yi. Idan ma ba ku sani ba, bari na sanar da ku. Kuna shirin dunƙulewa ku zama ɗaya. Kuna shirin haɗa farin cikinku, baƙin cikinku, damuwarku, samunku, rashinku, sirrinku da kuma rayuwarku. Saboda haka, sanin cewa kun ɗauko babban aiki wajibi ne. Bari na ɗan tura saƙo zuwa ga ƙawayen amarya. Salma Ibrahim, ke ɗin ginshiƙin tallafi na kirki ce. Sadaukarwarki ga amarya ba abun mantawa ba ne. Khadija Ibrahim, aminiyar da ake samu a koda yaushe. Allah ya shiga lamuranki kamar yadda kika shiga na amarya. Bilkisu Muhammad, cikin jin daɗi da kulawa. Abubuwan kirki amarya ke ta faɗi a kanki. Ki huta lafiya mai gadon zinari. Khadija Abdullahi, abokiyar da ba kowa zai iya samun irinta ba. Lallai amarya ta yi sa'an samunki. Zainab Ishaq, abotarku taska ce wacce take da matuƙar tsayi da tarihi. Amarya ba za ta taɓa manta ki ba. Zahra Suleiman, kasantuwarki a rayuwar amarya albarka ce. Amarya tana matuƙar yinki. Aisha Attahiru, labarinki a bakin amarya ya sa ina so na ganki. Tabbas kina daga cikin abubuwan da Allah ya yi wa amarya da ba za ta taɓa mantawa ba. Ina yi muku fatan alkhairi gaba ɗaya, da fatan samun rayuwa mai kyau na har abada. Tabbas na san ango ya san cewa ya yi sa'ar mata, kamar yadda nake da yaƙinin ita ma amarya ta yi sa'ar miji. Amma bari na ƙara faɗa maka, ango, tabbas ka yi sa'ar mata. Ina roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya sa albarka a aurenku, kuma ya ba ku zaman lafiya mai ɗorewa. Amin thumma amin.